Musabaka maslaha ce, ba asali ne da ita ba, maslaha ce.
Oh, wato ba asali ne da ita ba. Kaga da ka gaya min jiya, ai da ka hutar da ni ai. Kana ta min kama kama, waye ya ce, waye ya ce, haba da Allah. Kawai ka ce min bid'a ce ba ta da asali.
Idan an yi ta ta inda ta samar da maslaha ɗin, ta inda bata saba ma tsarin sunnar Manzon Allah ba, ana iya samun lada. Idan bata dace da tsarin sunna ba, tana iya zama bid'a.
A'a, kenan dai yau bid'a ta ɗauki sabon sharaɗi. Ashe ba dole sai abin da Annabi da sahabbai suka aikata ba ne ba sunna. Kenan yau zan iya in ƙirƙiri abu in dai a gani na bai saɓa ma tsarin sunna ba. Kawai zan iya samun lada da wannan bid'a ko da bai da asali.
Don haka yasa kaga waɗancan malamai mafi yawa suna kyamata, al-Imam Ahmad bin Hanbal, al-Imam Shafi'i, al-Imam Malik, suke ganin ba daidai ba ne.
Oh, wato malaman mazhabobi uku, Imamu Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, duk sun haɗu akan cewa musabaƙa abu ne mara kyau.
Amma al-Imam Abu Hanifa ya faɗaɗa, kuma wannan fahimta ita ce mafi inganci.
A'a, ta yaya tashi shi kaɗai za ta rinjayi tasu su uku?
Allahumma salli ala Muhammad.
A'a, a'a, dakata malam, lokacin tashi bai yi ba. Me ka gaya min ma jiya Ibn Taymiyyah ya faɗa game da musabaƙa, wace hujja ka ce ya ba da?
Yace al-musabaqatu ala hifdhil Qur'an wal hadisi wal fiqhi wa ghairihi min al-ulum nafi'a. Tunda an halatta gasa tsakanin dawakai saboda wata maslaha, musulunci zai ci riba da shi. Sai ce to ashe kenan idan za a yi gasa na ilimi, ba ma na Alqur'ani kadai ba, ko na hadisin manzon Allah, ko na fiqhu wa ghairihi min al-ulum nafi'a, duk wani ilimi. Saboda haka idan aka ce quiz, kaga ya shafi ilimi ne gaba ɗaya.
Kaga wannan magana Ibn Taymiyyah ya faɗa ɗin nan, wallahi bai da aya, bai da hadisi, bai da magabaci akan ta, kawai ra'ayinsa ce. Kuma wallahi ba mu yadda da wannan ra'ayin ba ma, wallahi ba mu yadda da shi ba. Na tintina masa watsi da shi.
Ra'ayin ma ya ce ta iya yiwuwa.
To da ya ce ma ta yi, shi yake ba da lada? Ibn Taymiyyah shi yake ba da lada? An aiko shi ne? Who was he? An aiko shi ne? Ibn Taymiyyah yana ba da lada? Ba ra'ayinsa ba ne? To mun yar masa.
To ustaz, kai ko me zaka ce akan musabaka?
To, ka ɓaro aiki fa. Domin ni a wuri na musabaka in dai baligan mutane ne za su yi ta, bata halatta ba. Saboda karanta Qur'ani ne ba don Allah ba. Alqur'ani ana karanta shi don Allah ne. Ko manzo Allah ya ce ku karanta shi tun kafin wasu mutane su zo su yuqimunahu iqamatul qadahi, da su dinga saita shi yanda ake saita kyauro, amma ya ta'ajjalunahu wala ya ta'ajjalunahu. Suna neman sakamakon sa a nan duniya, ba wai suna neman sakamakon sa a lahira ba. Duk wanda yake musabaka in dai baligi ne, ya san yana karanta Qur'anin nan ne don yayi na ɗaya, don yayi suna, don a bashi kyauta, a bashi mota, ko a bashi mai, duk hankalinsa yana kan wannan abu.
Ka ji gaskiya. Musabaƙan nan dai gashi nan ba ta da asali, kuma gashi Annabi ya hana. Ustaz, tuna musu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a musabaka sai a cikin abubuwa guda uku: a cikin harbi da kibiya, a cikin tseren raƙumi, a cikin tseren dawaki. Kaga babu musabaka Qur'ani. Wannan bid'a ce, fararren abu ne a cikin addinin Allah. Mu ji tsoron Allah. Kada abin da mu muka yi bid'an mu, mun neman mata gindin zama, ta wasu kuma mu yi mata hujumi. Da Allah ba zuwa muke mi wa maulidi raga-raga ba.
To ‘yan bid'a, ‘yan izala, kun dai ji. Ku ji tsoron Allah, ku daina shafa wa bid'o'inku farin fenti. Kuna kiran wasunku da ‘yan bid'a, alhalin ku kuwa cikin bid'a kuke dumu-dumu. In kunne ya ji, jiki ya tsira, in kuma an ƙi ji, to ranar lahira za a yi bayani a gaban Allah.